Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 64. Ta san tabbas kaddara ce ta haɗa su, idan ba haka ba babu ta yanda za a yi ta haɗu da kamarsa. He is one in a million. Ya tara komai kama daga kyau, nasaba, arziki, addini, kwarjini da dai sauransu. Sai dai dukkanin abubuwan nan da ya tara, hakan bai sanya shi losing so down a kanta tare kuma da kinta ba. He loves her wholeheartedly and ready to sacrifice duk wani abu duk dan ya mallake ta. At first she thought ko ta rasa shi kenan ma har abada, but a yanzu ta fahimci cewa ita ɗin kaddararsa ce, tunda kaddara ce ta haɗa su. Da ba don kaddara ba ma, there is no way ma da za ta haɗa ko da inuwa ɗaya ne da shi. Daguwa ce tana sake kallon fuskarsa kafin kuma ta sake mai da kanta tana limshe idanunta. "Yes, and what about this?" ya faɗa yana kallonta. Cikin rawan murya take kallonsa da idanunta da suka tara hawaye ta ce, It was a picture of them together." "A ina kika samo shi?" "Kawo min aka yi." "Who?" ya faɗa yana kallonta. "I don't know, kawai dai an ba wa maid ne su kawo min, su ma sun ce ba su ga fuskar wacce ta kawo masu ba." Sake duba hotunan hannun nasa yake yi kafin ya samu wuri ya zauna yana faɗin, "I don't think wannan is something to worry about, Jalila." "You don't think? She is your girlfriend, is not she?" And he, shiru ta yi ta kasa idawa. And he is what? "Look, Jalila, I guess it's time da ya kamata ki fahimci cewa Ziyad has no taste a kanki. Yana kula ki ne kawai fa for his grandma's sake." "What? Ya zaka ce haka? He loves me," ta faɗa idanunta na tara kwalla. Kallonta ya ce, "No, he does not." "Of course he do. And Dina, is she not your girlfriend?" "No, she was my girlfriend." "Me kake nufi da she was?" "Listen, Jalila, I know you may find this strange, but maganar gaskiya is that Ziyad and Dina have known each other for a very long time now. Ita ce first love nashi." "What do you mean? That can be possible." "Nothing is possible, Jalila. But how did you know that? Ya aka yi kasan haka?" Shiru yana sake kallon hoton hannun nasa ya ce, "Ranar da aka ɗau hoton nan, I accidentally bumping into them and overheard their conversation. They know each other for a very long time. Ban san menene sanadiyar rabuwarsu ba. I can't believe Ziyad ya yi ƙoƙarin sadaukar da farin cikin sa ne just because of me. I can't believe how stupid he was na ganin ya yi sacrificing love nasa just to see me happy. Dina belongs to him and he chose you. Ya bar min ita and decided ya ɓoye komai daga kuma gare ni. But I can't endure ganin hakan ta faru. That is why na yanke decision ɗin haƙura da Dina ɗin, not just because I can akan kalaman Ummi na, but because of my brother's happiness." Sosai jikin Jalila ya sanyi, tana jin zuciyarta na karyewa. Cikin rawar murya ta ce, I can't believe you did this to me. I love him and you decided to reunite him with his ex." "She is not his ex, Jalila. They are in love. He loves her so very much than more than anything you can imagine." "Jalila, how then kike tunanin na shiga tsakankanin su tare da datse farin cikin su after ina da mafita kuma wanda bai wuci na ba su space su yi rayuwarsu yanda ya kamata ba? They love each other, Jalila, and they are happy together, so there is nothing I can do da ya wuce na sake untying ɗinsu." Kuka sosai Jalila ta fashe da shi, inda ya ɗago yana kallonta. Ajiyar zuciya ya sauke nan ya ce mata, "You have to take heart, Jalila. I know it is not easy a ce kana son mutum kuma shi ba hakan bane ba a ransa, but he is all my hope. A wurinsa da grandma kaɗai ne nake samun farin ciki. I just can't do without him." "Well then, dole ne ki koya wa kanki cewar ba komai ne kake so kuma kake samun shi ba. Sometimes wasu abubuwan ba alkhairi bane a gare mu, so dole sai mun yi haƙuri kuma mun rungumi yadda Allah ya tsara mana rayuwa, no matter how worse it is." Cikin gudu ta fice daga falon tana kuma ci gaba da rera kukanta. Da kallo ya bita kafin kuma ya dan taɓa baki. Faɗin grandma ta nufa tana ci gaba da kuka. Grandma da ke zaune tana duba wasu sabbin kaya da aka kawo mata ta saya, tsagowa ta yi da sauri tana kallon Jalila da ke kuka. "Subhanallahi, Allah ka sa dai kukan alkhairi kike. Zo nan, me ya same ki?" Dagowa ce da idanunta da suka yi shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, "Akai ne." "Wani akai din? Ba sai Suraj ba dai Suraj ba ko?"
Cewa grandma din cikin waro idanunta. Kai ta girgiza tana ci gaba da kukanta. Kallon mutane da suka kawo mata kayan ta yi, ta ce masu, "Ku dan same mu, ku dan sallame mu." Cike da girmamawa suka tashi tare da ficewa daga cikin falon. Kallon ta grandma take yi, tana kuma cikin share mata hawaye ta ce, "Faɗa min, ina jinki, me ke damun ki?" "Aki dama ba so na yake ba." "Ban fahimce ki ba, boy kike nufi kowa?" Kai ta jinjina tana kallon grandma din. Murmushi ta yi ta ce, "Ka ji ki dai da wani magana, yana son ki mana, me yasa ya kike wannan tunanin? Wa zai ki kyakkyawar yarinya kamar ki?" But Yazid ne ya ce min ba so na yake ba, yana da wacce yake so. Ki ji ki kuma, in dai akan wannan maganar ne, ki share hawayenki, ki daina kuka. Insha Allah boy mijinki ne, kuma na tabbata yana son ki har cikin zuciyarsa. Ki bar damun kanki, kin ji? Kai kawai ta daga grandma din, wai don hankalinta ya kwanta din, ba don hankalinta ya kwanta ba. Rungumo ta grandma din ta yi, ta ci gaba da kwantar mata da hankali. "Seems like you have lost your stupid mind, Yazid. A matsayina ta mahaifiyarka nake umurtarka da ka je ka ga yarinyar nan. Ya ce ga tsohuwar aminiyata. I'm sure you will like the girl, saboda ta fi waccan abar da ka kawo a farko komai. Amma ka zo kana ce mini wai ba za ka je ba. How dare you? Please Ummi, I guess kin nuna ba ta miki ba, kuma na ce na haƙura da ita ko? To don Allah na roƙe ki, kada ki sake maganar ta, ya isa haka nan. Whatever dai, me ma zan ƙaru da shi idan na yi maganar asararriya? You just do what I ask of you. Muddin ba so kake yi ba, ka fuskanci fushina." Cike da kosa ya ce, "Fine, fine, fine, then I will do whatever you want you ask me of me. Ba so kike yi ki haɗa ni aure ba da yar aminiyarki ba? Then baki da case da wannan. You can do whatever you think is right, but mind you, duk wani abu da ya biyo bayan hakan kuma, don't blame me for it." Murmushi ta kafin ta ce, "That sounds good. Ka shirya gobe ka je ka ga yarinyar. Na riga da na sanar da mahaifiyarta and they are ready to welcome you anytime. Just don't mess the things up. Idan ka je, ka yi behaving like a real good boy mai bin umarnin mahaifiyarsa. And yes, ka tabbatar ka je kuma ka je musu da kayan alatu don sake tabbatar da cewa ba gidan ƙananan mutane za su ba da diyar tasu ba. Ko da yake ka bar komai a hannuna, I will take care of that. Kai dai ka zamto a shirye kake zuwa gobe, clear?" Shiru yayi, zuciyarsa na kuna kamar ba zai amsa ba, kuma ya buɗi bakin dai da ƙyar ce mata, "Yes." Murmushi ta yi ta ce, "Good." Juyawa ta yi ta fara tafiya, sai da ta kawo bakin ƙofar fita ta tsaya ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ƙannanka za su dawo sati mai zuwa, so be ready to welcome them." Tana faɗin haka ta fice. Idan kuma ba ku manta ba, first page mun yi mentioning 'ya'ya shidda mai martaba ke da shi, sun sauran za su bayyana. Huci ya fesar yana kuma naushin tebur ɗin gabansa ya ce, "Fuck your friend and her damned family." Idanunsa da suka ɗanyi masa nauyi ne ya shiga warewa a hankali. Numfashi ya sai sauke yana kuma bin hannunta da ke sarke da nashi da kallo. Motsa hannunsa yana kuma squeezing ɗan hannun nata. Haka ya sanya ta fara buɗe ido a hankali kafin kuma ta ɗago da sauri tana sauke idanunta cikin nashi. "You are alright?" Ta tambaya cikin kuma ta taɓa goshinsa. "Yeah, I'm fine, actually I'm fine," ya faɗa. Limshe idanunta ta yi tana kuma sake ware su ta ce, "You scare me. I have never seen you like this. Not as much as you scare me lokacin da baki da lafiya." Kallonsa take yi kafin kuma ta ɗan saki murmushi ta ce, "But tell me what happening to you? Da akwai wani abu a cikin cake ɗin ne da bai yi maka ba? Who made the cake?" Ya tambaye ta. Shiru ta na 'yan seconds kafin kuma ta ce, "Actually siyowa muka yi a wani gida daga ƙasar street ɗin nan. It is just that na ga babu daɗi ne na barka babu abin da zaka taɓa. So Anti Khadija ta mana order ɗin shi daga kuma gidan su ƙawarta ta." "What, you went out dressing like this?" Ya faɗa cikin haɗe fuska yana kallon ta. Kallon kanta ce kafin kuma ta kalle ta ce, "No, I can't go out dressing like this." Lumshe idanunsa ya kafin ya ce, "Actually na yi perceiving kwai ne a ciki. That is why kika rasa gane kaina. I don't like egg." "Oh God, you are allergic to egg? Na tuna hakan. You once told me cewa baka cin kwai." "Not allergic to, tunda dai baya fito mini da sign a jiki.
I guess duk ɗaya ne, saboda yana cutar da kai. But the egg is dissolving. How comes kuma ka iya ganewa akwai kwai ɗan a ciki? I can smell it no matter how tiny kika sanya shi a cikin girki. It is smell make me go a little bit crazy. I'm so sorry, ta faɗa kamar za ta kuka. For what? For being so stupid. Na manta da cewar baka cin kwai. It is because of me that you are in this state. Oh, come on, baby. Why the cry? You, ya faɗa yana hugging her lightly. I'm sorry, ta sake faɗa. It is alright. It is alright, baby. You did nothing wrong, ya faɗa, giving her a light peck forehead ɗinta. Dagowa ce tana kallon sa, nan ya shiga goge mata hawayen fuskar tata. Kumatinta duka biyu ya kama ya ja tare da kuma faɗin, "Cry, cry, baby." Murmushi ta tana ɓoye kanta kan faffaɗan ƙirjin shi. "Thank you so much, baby, for taking a good care of me," ya faɗa calmly cikin kuma murmushi. Shiru ce ta lafe kawai tana sauraron bugun zuciyarsa, haɗi kuma da shakar daddaɗan ƙamshin da ke tasowa a jikinsa. Bata ga a ce sun dawwama a haka ba, don kuwa har wani irin bacci mai daɗi ta ji yana zuwan mata. Jin ta yi shiru ne kuma ta ƙi ɗagowa ne ya sanya shi faɗin, "Baby, bacci?" Dina buɗe limsashin idanunta ta tana ɗagowa tare da zuba masa idanu da suka yi kama da na mai baccin. "Bacci kike ji?" Kai ta jinjina masa kawai. Na yace, "Alright, you should go back inside. I will be back anjima." Shiru tai tana kallon sa kafin ta ce, "Are you sure ka warware? Can you drive?" Yeah, yes, I'm fine yanzu." Duba agogon hannunsa da ke nuna 12 da minti 23 yayi kafin kuma ya kalle ta ya ce, "I will be back at night." "Alright," kawai ta faɗa tana murza idanunta. Buɗe marfin motar duk suka yi suna fitowa, inda ya shige gidan gaba. Waving ta masa da hannu tare da yi masa addu'a Allah ya tsare kafin ta juya ta shige cikin gidan. Sai da ya ga shigar tata gidan kafin kuma ya tada motarsa ya bar gurin. Motoci ne kusan biyar suka shigo cikin masarautar, kowanne na samun gurbin parking. Bai wuci da 'yan sakwanni da tsayuwarsu ba, direba ɗin da ke jan motar da ta kasance ta biyu a jerin hudun ya fito da hanzarinsa, yana kuma zuwa ya buɗe murfin motar kamar zai kife ƙasa tsabar hanzari da yanda jikinsa ke rawa. Tunkuɗa direba ɗin ya da ƙafarsa yana mai fitowa daga cikin motar. Kyakkyawan saurayi ne sosai wanda ba zai wuci 25 years ba. Ya fito fuskar nan tasa a wani irin mugun tsuke, yana sanye cikin shigar ƙananan kaya irin ta 'yan gayan zama zamani wanda kuma suka yi matuƙar karɓarsa tare da amsar fatar jikinsa. Hannu ya sanya tare da cire baƙar shirt ɗin idon nasa, yana mai sake bin farfajiyar masarautar da kallo. Can ƙasan makoshinsa ya ce, "Wow," yana barin jikin motar kafin direba ɗin ya maida ta ya rufe. "Oh my God, this palace is so fucking hot," cewar wata 'yar matashiyar budurwa da ke karasuwa kusa da shi cikin rangwada, tana fifita da hannunta tana wani irin yatsi na fuskarta. Sosai na ƙare mata kallo tun daga kan curly dyeing gashin kanta har zuwa kan doguwar takalmin da take sanye da shi. Kyakkyawa ce sosai ba laifi, inda ita ma ke sanye cikin kuma shigar ƙananan kaya. Doguwar riga irin ta Turawa wacce ba ta wuce wata gwiwa ba. Yar matashiyar budurwa ce da ba za ta gaza shekara 20 ba. Kallon ta saurayin yayi kafin ya ce, "Seems like mutanen nan ba su wani damu da dawowar mu ba. Nobody even cares da zuwa tarban mu." Ya tsina fuska ta kafin ta ce, "Damn them, let's find our way inside." Kallo yake karewa farfajiyar inda suke tsaye yana kallon yadda bayi maza da mata kowanne ke fice da shige. Daga nesa macen ta hango mahaifiyarsu tafe, kuyangunta suna take mata baya. Nan ta ce da shi, "Seems like she is happy da ganin dawowar tamu. She looks a bit kind of old." Dan dariya ce tana karasa gurin mahaifiyar tata. "What kind of beautiful mom I have got," ta faɗa cike da kuma jin daɗi tana rungun mahaifiyar tata. Sosai Sarauniya Hafiza ta yi murnar da dawowar 'ya'yan nata. Dagota ta yi tare da kuma sumbatar ta a kunci, tana kuma sake rungume ta ce, "Welcome home, my beautiful princess." Sun ɗan daɗe rungume da juna kafin su ɗago. Nan kuma Sarauniya Hafiza ta ce, "Rahila, ku raka Rahinat zuwa masaukinta, sannan kuma ku samar mata da dukkanin wani abu da take buƙata." Dukar da kai wacce aka kira da Rahila ɗin ta tana faɗin, "An gama, ranke daɗe," ta faɗa tana kuma riƙo Farha da niyyar jan ta su tafi.
Wani irin wawan mari ta ɗauki baiwar da shi. In a rude manner ta ce, "Yo, what the hell do you think you are doing, touching me with your fucking dirty hands?" Rolling idanu kawai Sarauniya Hafizar ta yi kafin ta ce, "Calm down, prince. She will be careful next time." So sai ran Rahila ɗin ya ɓaci, tana wiping inda baiwar ta ta taɓa ta kafin ta ce, "I don't care. Baki faɗa musu dukkanin rules ɗina bane? She must be punishing for her misdeeds. I mean, how could she touch me with this ugly, dirty and disgusting hands of her? Apologize to her now," faɗin Sarauniya Hafizan cikin tsawa. Baiwar da ta sha rikitaccen mari duk ta rikice ne, ta yi saurin rusunawa tana faɗin, "Ki gafarce ni, ranki ya daɗe gimbiya, a bisa rashin sani na aikata miki hakan." Kallon ta Sarauniya Hafiza ce ta ce, "Listen, princess, ki yi mata haƙuri, kin ji?" Kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Dan kawai kin ce hakan ne, amma tired of standing here. Na nuna a nuna min masauki na, a nuna min masaukin a masauki na mana. Are they going to keep staring at me like this? Show her to her room and make sure kin yi avoiding duk wani abu da zai sanya ta ɓacin rai." "Insha Allah, ranki ya daɗe," suka amsa cikin kuma girmamawa. Biyu ne suka shiga gaba, biyu kuma suna take mata baya, inda suka sanya ta a tsakiya. "Oh, they stink," ta faɗa kuma cikin doɗe hancinta tana korewa da hannayenta suka wuce. Sarauniya Hafiza mai da dubanta ta yi gun saurayin da ke tsaye, ya wani ɓata fuska haɗi da naɗo baki wanda daga gani ƙiris yake jira ya fashi. Ta ce, "Ayya Ayan, my boy," ta faɗa tana kuma ƙarasuwa kusa da shi tana rungumarsa. "I guess I'm not your favorite anymore. How could you ignore me? Kamar baki ganni ba, kin je kina wani kula wata Rahina can ta daban," ya faɗa cikin ɗagowa yana kuma aika mata da wani irin kallo ƙasa-ƙasa. "I'm sorry, sweetheart. Ka san ba ma haka da kai ko? Come on, an sanya an girma. Na sa ka girma maka, na kuma sanya maka favorite ɗinka. I'm sure you will enjoy it." Sai a sannan ne ya ɗan saki fuska ya ce, "Really? Kai dai ka zo mu je," ta faɗa tana riƙosa suka yi gaba. Da kallo ya bi wata baiwa da ta zo wuce su tana gaida su cikin girmamawa, yana wani irin cije baki. "Control yourself, Ayan. Waɗannan matan are like your servant. Don haka ka ɗauke idanunka daga kansu." "Sorry, Ummi," ya faɗa suna ci gaba da tafiya a haka har suka iso part nata. Da wasu bayi ta haɗa shi, inda shi ma aka yi masa iso zuwa nashi part ɗin. Sosai ta ci kwalliya cikin bakar doguwar gown ɗinta, kasancewa shine favorite color nata. Sosai ta damu Anti Khadija da ta yi mata ɗaurin head tie akan ta yi sauri. Anti Khadija yana ta jira na fa, fi sabilillahi. Lalle ma Dina da ake kwalliya, lalle Dina da ake kwalliyan baki ce na yi sauri ba sai yanzu. To wallahi ki zauna ki natsu, ki san dai bana son abu da gaugawa. Yanzu idan ban natsu na fidda ki mai kyau ba, ai sai ki je ya ce baki kyau ba, ko ma ya ki yaba kwalliyar taki. Dan turo baki tai tana kallon fuskar ta cikin mirror ɗin. Amira ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Me nake ganin kamar duk kun shirya?" Kallon ta Anti Khadija ce ta ce, "To daɗin me kike so mu yi idan ba shirin ba? Malamai ba fa gane ba. Wai kuna nufin ku ce har tafiya za ku yi yanzu? Tsaya a nan." Jafar ne ya leko cikin ɗakin shi ma cikin shigarsa mai kyau yana faɗin, "He is here." Kallonsa Amira ta yi baki sake ta ce, "Ban gane he is here ba. Wallahi ba zai yi ba. Ta yaya za ku yi ku tafi ku bar ni bayan na sa rai?" Ta faɗa idanunta na tara hawaye. To babu laifin waye? To kuma laifin waye ne? Ina zuwa kika yi kika kafa TV a gaba kina kallo. Yawa ba ƙauyar da ta fito daga karkara. Kuma da na yi ta kiranki ki zo, ki zo din ma ba manna min kika ba, manna min cizo kika ba. Kya ji da shi ai dan mu kam ba jiran ki zamu ba, cewar Anti Khadija din. Cikin kuka Amira ta ce, "Wallahi in ta na zama albasa, wallahi ba ku isa ba. Okay, in ta yiwu in zama albasa, wallahi ba ku isa ba," ta faɗa tana ficewa ta yi ɗakin Umma. Kallon su Jafar ya ce, "Ya za ku mata haka? Kyale ta, na san ko ta je in ban da ƙauyanci babu abin da za ta nuna. Gara ce zamanta da akan ta kunyatar da mu." Anti Khadija, make it quick please.
Ke ni da Allah, me nake yi ne yanzu? Sai ki sa na fara na bar, sai ki sa na fasa na bar miki abinki haka. Ya haƙuri, ta faɗa cikin sanyi tare kuma da tsuke bakinta ce shiru. Ficewa Jafar yana faɗin, "We are waiting." Ba a daɗe ba Amir ta dawo da Umma a bayanta tana matsar ƙwalla, lokacin har ma an gama ɗaura Dina ɗan kwanan. Daga bakin ƙofar Umma ta tsaya tana kallon su ta ce, "Amira ta ce kun je ba za kun ce wai ba za ku tafi da ita ba, me ya sanya?" Anti Khadija ta ce, "Anti, tun ɗazufa nake ce mata ta zo ta shirya, amma ta ƙi kula ni, ta je ta wani kurawa TV ido. Ga nan ana ta kallon tana ta kurawa TV ido tana kallon wani favorite series ɗinta." "Wallahi ba haka ba ne, ni babu wacce ta kira ni a cikin su, kawai dai ba sa son zuwa da ni ne, kuma sai na je," ta faɗa cikin kuka. "To ya isa haka, ya isa haka nan, je ki shirya da wuri, ku kuma ku jira ta ɗin." "Amma Umma, Abiyat fa yana ta jira," cewar Dina ɗin cikin ɓata fuskarta. "Ku yi mata haƙuri, yanzu nan za ta shirya ku tafi. Abu na lokaci ɗaya kan menene kuma dalilin ku na ware ta? Wacce ku ce ki je ki shirya, kin ji?" To ma sauraro duka, ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.